Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu. Da
Haƙuri da ƙaddara kashi na 13.
Ya ɗan yi ajiyar zuciya tare da goge hawayen da ke fuskarsa ya kalle ni, wanda ni ma nake cikin alhini da tsantsan tausayi, wanda hakan ya sa na zub da hawaye. Ya ce, da yake na yi miki bayanin dalilin da ya sa na shaida miki labarin rayuwata, saboda kasancewarki mutum na farko wacce ta siffanta da siffofi da na siffanta ki a farkon maganata, wanda zamanki da Sista Safiya ya ƙara tabbatar min da ko ke waye. Sai dai kuma kamar yadda na faɗa miki a cikin farkon maganata, cewa na shiga cikin ruɗu a lokacin da na ji labarinki a wurin Sista Safiya, domin na yi tunanin abin da har zai sa mutumin da ya siffantu da irin wannan siffar da nake tunanin shi da shi yin wannan kuskuren. Ina so ki san cewa duk lokacin da rai ya ɓaci, hankali baya gushewa. Haka ne ya sa ni mamakin ƙoƙarin ɓoye asalinki da kike ƙoƙarin yi da kuma iyayen da suka haife ki. Domin kuwa tun farkon ganina da ke, na karance ki na kuma tabbatar da kina cikin wata matsala wadda na yi bakin ƙoƙarin bibiyan wannan matsalar naki ko Allah ya sa in iya taimakawa. Amma abin ya faskara sai fa jiya da Sista Safiya ke shaida min cewa wai ke 'yar jihar Filato ce, kuma iyayenki duk sun mutu. Wannan shi ya tuna min lokacin da na karɓi takardunki, na kuma tabbatar da jihar da kika fito na Sokoto, inda kika yi karatunki tun daga firamare har na sakandare a can. Hakan ya hana ni ci gaba da daurewa in ƙyale ki, ko kuma in ce in ci gaba da ganinki da wannan kuskuren. Domin duk wani ƙoƙari na ganin na gyara abin ya zama ba yadda na zace shi ba, yana ƙara rikita min lissafi. Hakan ya sa na yanke shawarar samun ki don sanin yadda aka samu wannan akasin. Wannan in har zai yiwu kenan, in kuma har yanzu kina da shakku kan sanar da ni dalilin naki, haka ma ba zai zama wata matsala a wurina ba. Sai dai zan yi amfani da ɗan abin da na fahimta don tunasar da ke wasu abubuwa wanda na tabbatar da suna da muhimmanci a gare ki. Wannan abun kuwa a fili yake. Na farko dai na yi tunanin dalilinki na ɓoye asalinki, wanda ya tabbatar min da akwai wani babban lamari da ya rabo ki da gida. Amma ni a tunanina ko menene shi, akwai kuskure cikin irin wannan matakin da kika ɗauka. Domin na lura da lokacin da kika zo garin nan, ke kaɗai kika zo. Sannan kuma tun da kika zo babu wanda ya taɓa zuwa ganinki. Sannan kuma bugu da ƙari, a lokacin hutu, lokacin da kowane ɗalibi yake ƙagara ya je gida, sai naki lamarin ya zama daban. Sannan mai gaba ɗaya kin canza sunan garinku. Hakika wannan lamarin ya sha bamban da ɗabi'unki. Ya ɗan yi ajiyar zuciya kafin ya ci gaba da cewa, wataƙila ki ce ban san ki ba, ballantana in san ɗabi'unki. Amma ina son ki san cewa da sanin mutum sai Allah, amma wani lokacin ɗabi'un mutum su suke bayyana ko shi waye. Tamkar yadda naki ya bayyana irin kyakkyawar tarbiyyar da kika samu. Wanda hakan ne ma ya sa ni gaza jure wannan alamun kuskure da nake ganin kamar kina kai. Wannan kuskuren kuwa shine, ina son baki shawara cewa idan har akwai wani abun da ke tsakaninki da iyayenki, ina son ki yi ƙoƙarin tausasa zuciyarki, ki neme su gafara. In kuma su ne suka yi miki, ina mai baki shawarar da ki zama mai juriya wurin bin umarninsu. Wannan shi ne daidai hanyar da nake hanga miki da zai warware kowace irin matsala ce. Domin ba na son ki ta aikata kuskure tamkar yadda na aikata. Domin ni kaina na sha zargin kaina kan ƙin bin umarnin mahaifina ne ya sa na rasa Jamila. Duk da kuwa na san ba a barin wani don wani. Amma nawa punishment ɗin kenan, wanda hakan ya sa na yi ƙoƙarin neman su gafara. Kuma mun daidaita, amma na ƙi yadda kwabon shi ya zo hannuna kamar dai yadda ya buƙata. Don shi da kansa yana mun ba'an me yasa nake gudun abinsa ko kuwa har yanzu ban huce ba ne. Amsa ta gare shi ita ce da ai ni dama ban taɓa fushi da kai ba. Dalilina kawai shine na ƙoƙarin taimaka masa ya cika alƙawarin da ya ɗauka ma Ubangijinsa. Hakan yake ba gani ba har ga ɗan da na haifa, ba zan bar shi ya saɓa wannan alƙawari ba, domin a yanzu haka na yi masa duk wani tanajin da ko barin duniyar nan na yi, in dai zai bi a hankali ba zai buƙaci wani abu wurin wani ba. Ya kalle ni yana murmushi ya ce, kin san halin manya? Ba sa kuskure. Duk da alamunsa ya yi nadama, amma har yanzu ya kasa nuna min hakan. Amma ni dama da yake ba ni da wani buƙata gare shi da ya wuce na mu sasanta, duk wannan bai dame ni ba. Ni ma.
Murmushi na yi kafin in fara masa nawa bayanin na ce, da farko dai rashin saninka ya sa ni ɗari-ɗari da lamarinka, amma yanzun nan ni ma sai na ji tamkar mun saba har ina jin cewa ko kaɗan ban yi adalci ba in har na ɓoye maka wani abu a cikin rayuwata. Na ci gaba da cewa ina jin hakan ne ba wai don in biya ka ba, a'a, sai don nutsuwa da zuciyata ta yi da na samu abokin shawara da na daɗe ina nema. Ko shakka babu na daɗe ina neman abokin shawarar da zai fidda ni cikin duhun damuwan da nake ciki. Kuma na gode ma Allah da ya amsa addu'ata. Da farko dai ina so ka san babu kuskure a kan labarina da Sista Safiya ta faɗa maka. Sannan kai ma wanda ka gani ba kuskure ba ne. Sannan a nawa ɗan matsakaicin tunanin duk wannan matakin da na ɗauka, na ɗauke shi ne kan kyakkyawan niyya. Domin kuwa na ɗauke shi ne don ceto gidanmu da rugujewa. Duk da ban san gaibu ba, amma yadda alamu ya nuna, na tabbatar da in har ina tare da su har yanzu zai wuya ba a samu babban ɓaraka tsakaninsu ba. A taƙaice dai na lura da ni ce matsalarsu. Hakan ne ya sa ni yanke shawarar barinsu ba tare da saninsu ba. Damuwar da na kasance a ciki kuma shine na rashin sanin halin da suke ciki. Abin da ya zame min gaba kora baya siyaki. Wannan dalilin ya sa na kasa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a rayuwata. Domin ni ma a lokacin da na baro gida ban ɗauka zan kawo war haka ina raye ba. Amma da yake komai hannun Ubangiji na yake, sai ga shi ya sama min mafaka. Kallon da ya yi min na rashin fahimtar inda na dosa ne kafin ya ce, sai dai har yanzu na kasa fahimtar ki. Ina so ki kwantar da hankalinki ki kuma yarda da ni. Ki yi min bayanin da zai gamsar da ni, ni kuma zan tabbatar miki da cewa kina hannu na aminci. Ni ma ban ɓata lokaci ba na ba shi labarina kamar dai yadda na baka da farko. Bayan ya gama sauraro na ne ya yi shiru cikin tausayawa har na wani tsawon lokaci kafin ya fara magana cikin yanayin da yake ciki ya ce, duk da dama can na yi tsammanin makamancin wannan matsalar, amma haƙiƙa lamarinki yana tattare da abubuwa masu yawa, musamman ma na jarabawar da Allah ya yi gare ki. Sannan ina ganin kamar kin yi sa'a cin wannan jarabawar, don gashi bai bar ki kin wulaƙanta ba. Na kuma tabbatar da hakan na da nasaba da kyakkyawan nufin da kike da shi. Ina ganin hakan ya sa duk wani abu yake zuwa miki cikin sauƙi. Sai dai kuma shawara ta gare ki ita ce, na ki ƙara ƙaimi wurin mai da hankalinki gare shi. Na tabbatar da yadda ya kuɓutar da ke da faɗawa cikin mugun yanayi ba tare da kin yi zaton hakan ba. Haka su ma can Ubangijinki da kika yi don shi, shi ma yana tare da su. Kada fa ki mance da cewa babu wani abin da ya gagare shi. Hakan ya yi ta bakin ƙoƙarinsa na faɗa min irin waɗannan kalaman masu amfani da ƙara nutsar da zuciya. Sannan tun daga wannan ranar muka ci gaba da yi wa junanmu kulawa ta musamman har mutane suka fara tunanin akwai wani abu a tsakaninmu. Hakan ya sa Sufi ta same ni da tambayar ita fa yadda ta kasa gane tsakanina da Bibi kamar dai yadda suke taƙaita sunansa na Broda Bash. Domin a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ni ma fa na fara biye ta 'yan tsegumi da suke tunanin akwai dangantaka irin ta soyayya a tsakaninku. Wanda kuma a gaskiya duk da an ce sai hali ya yi daidai ake abota, amma lamarin naku yana da matuƙar ban mamaki. Ban ko ɗauki wannan maganar nata da wani muhimmanci ba, sai ma dariya da abin ya bani. Na ce, ai ke ce abin mamaki da har kika yarda da wannan shirmen. Yanzu saboda Allah babu wani abu tsakanin mace da namiji sai na soyayya? Ta karɓa min da ƙwarai kuwa, domin hakan shi ya fi faruwa a mafi yawancin lokuta. Na amsa mata da cewa a wannan lokacin an sha bamban, don ni tuni na daɗe da haramta ma kaina wannan kalmar, in dai har ya wuce na ‘yan uwantakar musulunci. Saboda haka ina son ki watsar da maganar ‘yan tsegumi. Har wannan lokacin bata gamsu da bayanin nawa ba. Hakan ya sa ta ci gaba da cewa, ban son ɓoye miki cewa har yanzu zuciyata akwai tantama kan wannan maganar taki. Domin a gaskiya ban taɓa ganin wata yarinya da Bibi ya taɓa kulawa kamar naki ba. Ko kin san a kanki ne ma na san yana da ‘yar uwa a garin nan? Sannan na lura da yadda yake matuƙar nuna kishinsa a kanki. Sannan ki ce duk wannan haka nan ne? A gaskiya in har na yarda da ɓangarenki babu komai, amma ba zan taɓa yarda a ɓangarensa babu komai ba. Murmushi na yi na ce mata, shi ma yana da nasa dalilin amma ba yadda kuke zato ba.
Amma na san ba lallai ne ki yarda da hakan ba. A gaskiya ba ita kaɗai ba, har ni kaina ina ma Allah godiya da yadda na samu kaina a wannan lokacin. Saboda ina samun kyakkyawar kulawa a tsakanin Sista Safiya da Bibi ke mun. Hakan ya sa sau da yawa nakan manta da irin gatan da na taso a ciki na tsakanin yayyina, inda nake matuƙar kewarsu, wanda hakan ne ke yawan sa na zub da hawaye. Amma ba don na nemi wani abu na rasa ba. A kwana a tashi na samu kamar shekara 2.5 a makaranta, wanda a lokacin Bibi ya daɗe da kammala karatun shi, har ya samu ƙarin girma a wurin aikinsa, don a wannan lokacin yana babban ofis ɗinsu da yake Abuja, amma duk da haka baya haɗa wata ɗaya ba tare da ya zo mun gaisa ba. Wani lokacin ma har da ɗansa Ubaidullahi yake zuwa, wanda ya ɗauko shi, wanda zuwan nasa ne ya yi amfani da wannan dama ya je ya samu Dadi. Ya yi bayanin komai game da ni, dama akwai sanayya a tsakaninsu. Sai a wani zuwa da ya yi ne yake shaida min zuwansa da ɗansa ya sa muka saba da shi, har shaƙuwa ta fara samuwa a tsakaninmu. Wannan ɗan yana mai tsananin kama da shi. Wata rana ina gidan Sista Safiya don ɗan hutu da na samu ne muka ji sautin su Samira suna faɗin "Baban Ubaid oyoyo", wanda hakan ya ba mu mamaki daga ni har Sista Safiya. Ta ce, "Wane baban Ubaidin da dududu bai wuce kwana 3 da barin garin nan ba? Allah dai ya sa lafiya." Bata ko rufe baki ba ya ƙaraso inda muke. Bayan mun masa barka da zuwa ne Sista ke tambayarsa ko lafiya. Sai da ya kalli inda nake tukunna ya ba ta amsa da "Da sauƙi dai." Hakan ya sa dukkaninmu hankalinmu ya yo inda yake, shi ma bai ɓata lokaci ba ya ci gaba da cewa, "Kulsum, wannan tafiyar taki ce. Domin jiya na samu labarin dadinki ba shi da lafiya a wurin wani ɗan garinmu. Hakan ya sa na ɗaukar excuse don in zo in shaida miki. Don ya kamata ki yi ƙoƙarin zuwa don ku gana. Don kin san halin yadda rayuwar nan take." Shi kanshi bai yi zaton wannan labarin zai daki zuciyata ba, domin nadama ya yi da ya san hakan zai biyo baya da bai shaida min gaskiyar lamarin ba. Don da ƙyar suka shawo kaina shi da Sista Safiya na haƙura har washe gari, kamar yadda dama can ya tsara cewa za mu bi jirgin Abuja. In ya so a can sai in bi na Sokoto. Washe gari bayan mun isa Abuja sai ya ƙara kai ni har airport don shiga jirgin da zai kai ni Sokoto. Inda kafin jirgin ya tashi ya shiga cikin gari ya sassaya min dukkanin abin da zan buƙata. Sannan ya kawo kuɗi ya ce saboda shiga drop. Inda kafin mu yi sallama sai da ya ƙara min wasu ‘yan nasihohin da zai sa ni samun sassaucin halin da nake ciki. A lokacin da na isa gida ban tar da kowa ba sai wani sabon mai gadi da suka yi, wanda shi ke shaida min dukkaninsu suna asibiti. Hakan ne ya sa baya ga jakata da na bashi na ce ya ajiye min a gida. Ban ko sauka daga taxi ɗin da na ɗauka ba na wuce asibiti. Shiga ta ke da wuya muka yi kicibis da Momi, inda na ji gabana ya yi mummunan faɗi sakamakon irin kallon da ta yi min. Duk da na lura da ba ta da niyyar cewa da ni komai. Na yi ƙoƙarin ƙarasawa inda take cikin mutuwar jiki na gaishe ta kafin in koma gefe in raɓe. Ina mai mamakin wannan tsanar na Momi a rana tsaka, domin ni a tunanina ya ci a ce ko ma menene ta sassauta shi ko don ganin yadda jikin Dadi yake. Sannan kuma ina ganin irin ɗanyen hukuncin da na yanke ma kaina na barin gida ba tare da na damu da irin haɗarin da ke tattare da hakan ba. Duk dai saboda ita da ‘yarta su samu kwanciyar hankali. Ya ci a ce ta fahimci irin matsayinsu a gare ni. Domin in dai ba kashe kaina zan yi kafin su yarda da ni ba, ba ni da wani sauran wata hanyar da zan nuna mata da zai sa ta yarda da ni ɗin da ya wuce wannan hanyar. Ganin ta shiga ɗakin da Dadi yake ne ya sa na bi bayanta. Daga ni har ita mamaki muka yi a lokacin da ya gan mu, domin babu wani alamu na mamaki da ya nuna sakamakon ganina da ya yi, inda ya yi ƙoƙarin tashi cikin farin ciki yana murmushi tare da tambayar saukan yaushe. Ban ko yi saurin ba shi amsa ba domin na shiga tunanin ko har da zafin ciwo, saboda ko kaɗan ban yi zaton ba zan haɗu da babban matsala ba kafin ma ya yarda ya saurare ni. Hakan ya sa na daɗe ban saki jikina ba har sai da na ji ya tambaye ni karatu tukunna. Na fara tunanin cewa yana sane da abin da nake yi, amma har wannan lokacin ban daina mamakin yadda aka yi ya san hakan ta faru ba. Ita kuwa Momi Hakan takaici ya bata har ta kasa jurewa ta ce, "Amma dai baban Humaira, ya za a yi yarinyar nan da ta gama gararambarta a duniya, sannan saboda son zuciya ka shiga ƙoƙarin lulluɓe gaskiya alhalin kowa ya san gaskiya?" Kamar dai bai san tana yi ba, sai ma mai da kansa da ya yi ya kwanta. Ni ma duk da tarin ɓacin ran da nake ciki a wannan lokacin, wannan maganar nata bai ɗaɗa ni da ƙasa ba, domin babu wani abu a raina a wannan lokacin face matuƙar tausayawa ta ga Daddy tare da fargaban kada shi ma ya mutu ya bar ni. Hankalina ya yi matuƙar tashi sakamakon ganinsa a cikin irin wannan matsanancin halin da ban taɓa ganin shi a ciki ba. Hakan ya sa na zub da hawaye mai yawa. A wannan lokacin ba ni na fara samun nutsuwa ba har sai da lokacin da na ga Allah ya karɓi addu'ata, ya fara samun sauƙi har ana maganar sallamar shi, wanda lokacin kusan sati na 2 da zuwa. Washe garin ranar da aka sallame shi ne ya shiga kewayen gidan tamkar yadda ya saba. Inda lokacin da ya je ƙofar ɗakina ya ƙwanƙwasa ko da da nufin ya tashe ni sallar asuba, wanda rashin jin motsina ne ya sa ya murɗe ƙofar. Nan ma ya ji shi a kulle, hakan ya sa shi ƙwala ma Momi kira da sauti mai ƙarfi, wanda ya yi sanadin tashi na ni da Sabuwa mai aikinta da Delu da muke kwana tare. Bayan isowar Momi ne ya shiga tambayar ta inda nake. Ya ji ƙofata a kulle, inda take ba shi da amsa, ina ɗakin Delu ne. Ai can nake kwana. Kwanan ɗakin Delu kuma saboda me? Ta ce saboda akwai kayayyaki na a ɗakin. Amma me ya hana ba za a kwashe ba a bata ɗakinta? Ta ce saboda babu wani bawanta a gidan. Kuma sannan gani na yi ba gado take da shi a gidan ba. Ballantana a ci gaba da aje mata ɗakin da in ta gama gantali za ta dawo ta zauna ba. Kamar dai yadda ya saba ba ta amsa cikin nutsuwa, hakan ma wannan lokacin ya ba ta amsa da ya ƙara ɗaga mata hankali. Ya ce maganar gado da kike yi ina ce sai in har mai abun baya nan. Amma yanzu da nake raye ina da ikon danƙa mata shi kyauta kuma babu mai tuhuma ta ya ce don me. Ai ba za ka burge ni ba in har baka tattara komai naka ka ba ta ba.
Ya ce ina tabbatar miki da kin yi da ɗan halas. Amma kafin nan ina baki shawarar da ki yi ƙoƙarin kwashe duk wani abinki da ke cikin ɗakin nan daga nan zuwa anjima. In kuma ba haka ba, duk abin da ya biyo baya ke ta shafa. Duk wannan abun kan kunnenmu ni da Delu ake yi, wanda hakan ya sa na ji komai na gidan ya fita a raina. Hankalina gaba ɗaya ya koma inda na fito. Tunanina ɗaya shine na yadda Daddy yake nuna min irin wannan ƙaunar da kuma daidai bakin ƙoƙarinsa da yake don ganin ya kyautata min. Ina ganin ci gaba da nisantar shi a cikin irin wannan halin da yake ciki zai sa ni jin kamar dai na kamantu da siffan mutanen nan masu butulci. Sannan ina ganin hakan ko kaɗan ba adalci ba ne gare shi. Hakan ne ya sa na ɗaukar alwashin da babu wani abun da zai sa ni ƙara zuwa ko'ina ba tare da saninsa ba. Bayan na kintsa ne na shiga don mu gaisa, inda ya umarce ni da in je kicin in haɗa masa abinci. A lokacin da na shiga da kayan abincin, na ji yana amsa waya, yana murmushi kafin ya kalle ni ya ce, "Ya aka yi tun da kika dawo ba ki yi ƙoƙarin sanar da yayyinki ba?" Cike da faɗuwan gaba wanda ya sa sauran kaɗan tiran abincin ya kuɓuce min. Na kalle shi inda na ba shi amsa. Cikin rawar murya na ce, "Su wane?" Bai bani amsa ba sai miƙo min wayar da ya yi ya ce, "Amshi ku gaisa da su." Jin muryar Yaya Yazid ya ƙara sa ni jin sabon faɗuwan gaba. Da yake bakina ya yi nauyi wurin amsa tambayar lafiyana da ya yi da kuma yadda na sami gida, inda da ƙyar na iya amsa masa da lafiya. Shi ma dai na san sanin halin da nake ciki ya sa bai ja maganar ba. Sai haɗa ni da Yaya Humaira da ya yi, ita ma muka gaisa. Bayan na ajiye wayar ne, na ji komai ya riƙe min. Na rasa gane kansa. Farin ciki ne ko baƙin ciki ne? Mamaki ne ko kuwa abun a bazata ya zo min? Na dai kasa bambance abin da duk ke faruwa da ni. Ina cikin wannan hali ne inda na haɗa kaina da gwiwana. Ina ta faman tunani da ban san dalilinsa ba. Taɓa ni na ji an yi kamar a mafarki. Ina ɗago fuska na na haɗa ido da Maryam. Cike da farin ciki na rungume ta bayan mun gama farin cikin ganin juna ne muka shiga hiran bayan saduwa. Tun kafin mu yi nisa ne take tambaya ta abin da ya faru. Ta same ni cikin halin da ta ganni. Da yake ta san halina da kuma halin da nake ciki.
Rashin shaida mata takamaiman halin da nake ciki bai hana ta fahimta ta ba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.